Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yayin da duk ɗan uwa kake tafiyar da al'amuranka, kake ƙoƙarin samun nasara kuma sai kake cin karo da matsaloli, to abu muhimmi wanda ya kamata ka mai da hankali a kansa shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen ƙoƙarin gano wane matsaloli ne suke kawo maka cikas da tarnaƙi akan hanyarka ta ƙoƙarin samun nasara. Maimakon wato kafewa da kallon kawai wannan nasarar da kuma ƙoƙari zuwa gare ta, a'a, ka tsaya ka lura, domin ana cewa mutum ya yi aiki a waye, ba wai aiki da iya bakin rai bakin fama ba. Wani aikin ba ƙarfi kawai yake buƙata ba, yana buƙatar wayo da dabara. Saboda haka tsayawa za ka yi, ka tsaya ka lura, ka duba ka ga meye matsalolin da suke samun ka suke jawo maka cikas da rashin nasara ko ci gaba. Sai ka yi ƙoƙarin warware wannan matsalolin ɗaya bayan ɗaya. To ina tabbatar maka gano wannan matsalolin da kuma warware su lamuni ne gare ka na yiwuwar samun nasara a gaba. Da haka daga cikin irin munanan matsaloli kuwa wadda suke samun mutum akan hanyarsa ta ci gaba, babba akwai mummunan tunani wanda mutum yake samu a cikin kansa. Yayin da duk kan mutum ya cika da tunani marar kyau, to gaskiya zai wahala ya yi nasara a cikin wani abu. Duk abin da mutum ya tasamma yi, to da kansa kuma zai ƙirƙiro ma kansa matsalar da za ta yi leading ɗin shi zuwa ga rashin samun nasara saboda mummunan tunani da yake fama da shi. To abu na farko shine mutum ya ƙoƙari ya tabbata ya kyautata tunaninsa akan komai, kuma yana wato tunani, wayayyen tunani, yana faɗa wa kansa gaskiya akan komai. Yiwuwar samun wannan matsalolin da tarnaƙin akan hanyarka, to ba za su bari ƙoƙarinka ya cimma wato gaci ba ko ya haɗu da nasara. Da haka abu na farko da za ka kula da shi wanda yake zama tarnaƙi ga mutane da yawa shine ka dakatar da dukkan wani yunƙuri ko wani tunani na ƙasƙantar da wato ikon da Allah ya baka ko kuma abin da kake iya yi. Kar ka ɗauka cewa kai a rena kake ba za ka iya yin komai ba, la. Ka ɗauka cewa kai ma kana iya yin ƙoƙari. Duk wanda ya kimtsa wani abu ko ya yi wani abu a rayuwa, to shi ma mutum ne ɗan uwanka. Sannan an yi lokacin da ƙila wannan abin da kake gani tare da shi na nasara, akwai lokacin da bai wuce tunani ba kawai a cikin kansa. To amma a hankali yana ƙoƙari yana dagewa har Allah ya taimake shi wato ya cimma nasara. Yanzu alal misali, wanda ya ƙirƙiro ƙwan lantarki, Thomas Edison, ya jarraba, ya jarraba sau sama da 1000, wasu sun ce ya jarraba sama da sau 9,000 kafin har Allah ya sa ya cimma nasara. Kaga da ya tsaya ya saurari wato irin muryar da take fitowa daga cikin tunaninsa cewa kai shirme kawai kake, ko kuma ma ƙila waɗanda suke zagaye da shi suna cewa bai da hankali, to kaga da yau ba a yi ƙwan lantarki mun zo har muna amfana da shi ba. Wato waya wadda muke amfani da ita da tunani ne na wani kawai, jirgin sama da tunanin wani ne kawai, mota da tunanin wani ce kawai, da intanet da tunanin wani ne, an wayi gari yau ga su a zahiri ana amfani da su. Facebook da tunanin wani ne. Saboda haka dukkansu mutane ne ‘yan uwanka, ba su fi ka komai ba. Don haka kowane mutum yana da wata baiwa da wata kyauta da Allah Ubangiji ya masa wanda ta bambance shi da sauran mutane. Ka yi ƙoƙarin gane wace baiwa Allah ya maka, ka kuma girmama wannan abin, ka ɗauwara wannan tunanin, ka yi tanmiyarsa, ka kuma wato ga ta ina zai amfane ka, kuma ƙila har ya amfana da sauran mutane. Abu na biyu shine dole ka dakatar da tuna dukkan wani kuskure da ka yi a baya kuma lokacin gyara shi ya wuce. Domin yin haka zai taimake ka sosai. Rashin yin haka kuma zai ci gaba da zama matsala a gare ka da jefa ka cikin wato yanayi na rashin samun nasara a rayuwa. Abu na uku, dole ka dakatar da maimaita irin waɗannan kurakuran a rayuwarka. Domin yiwuwar samun kuskure a rayuwar mutum abu ne wanda yake ɗabi'i, amma yiwuwar maimaituwarsu to wannan zaɓi ne naka da wato kai ka zaɓi haka, tunda ka riga ka gane ya kamata ya zama maka darasi. Sannan dole ka dakatar da dukkan wani ƙoƙari na ɗaukar fansa ko ramuwar gayya akan wani dan ya cuta maka. Domin ƙila garin neman gyaran gira ka je ka ɓata idanu. Ka yi haƙuri in an cutar da kai ka ƙyale mutum. Haka zai fi zama wato da amfani a gare ka fiye da ka tashi kai ƙoƙarin ɗaukar fansa. In har abu ne wanda ka ga an yi maka wanda ba za ka iya haƙuri ba, kawai ka je ka kai wurin hukuma ta ɗauki mataki. Magana ta wuce. Amma ka ce za ka ɗau mataki da kanka, wannan kuskure ne. Kuma yin haka zai iya jefa ka cikin wasu matsalolin da suka fi waɗanda ka samu kanka a ciki. Alal misali, masana suna cewa galibin matsalolin da suke samun mu a rayuwa su dame mu, to kashi 10 ne bisa ɗari kawai suke zuwa suke samun mu ba tare da zaɓin mu ba. Amma kashi 90 bisa ɗari wannan reflect wato reaction ɗinmu shine yake jawo su. Kenan yayin da ka yi haƙuri in matsala ta faru, ta tsaya a iya abin da ya faru, reaction ɗinka bai ƙara dagula al'amura ba, to wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci. Sannan dole ka dakatar da cewa eh akan abin da kake buƙatar cewa a'a. In an tambaye ka ko an buƙata daga wurinka abin da baka da buƙatar yi ko baka da buƙatar bayarwa, ko kuma yin wannan abin zai iya cutar da kai ko ya ɓata maka tsari, to ka ce a'a, a yi haƙuri, magana ta wuce. Mutuncinka yana nan da ƙimarka a idon wanda ka gaya masa haka. Bisa ga ka ce masa eh kuma ka zo ka kasa cika alƙawari, kaga ka ɓata masa lokaci kuma alaƙar ku za ta samu matsala. Sannan abu na wato shida shine Dole ka dakatar da yin shishshigi a cikin rayuwar mutane, wato kamar yadda Manzon Allah yake cewa: "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Mafi kyawun musuluncin mutum shine ya bar abin da bai shafe shi ba. Ba ruwarka da rayuwar wani ko kuma ƙoƙarin bibiyar wani, ko da a social media, ya rayuwar wani, yaya abubuwan sa ke tafiya, babu ruwanka. Kawai ka sa rayuwarka a gaba kai ta yi, kai duk abin da ka gani a tattare da wani Allah ne ya bashi, kai ma ka nema a wurin Allah, Allah ya baka. Kai dai kai ta ƙoƙarin bin hanyoyin da Allah ya tsara wajen neman komai, ka bar wa Allah sauran aiki, duk rabonka zai same ka kafin ka mutu. Haka ba ruwanka da bibiyar wani ko shiga rayuwar mutum ko ƙoƙarin neman labarin ya wane, ya rayuwarsa ke tafiya. Wannan kai haka kai za ka sha wahala kuma za ka yi ta ganin takaici a cikin rayuwar mutane. Allah ya kiyaye. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nasiha ta bakwai shine ka dakatar da yin abokantaka da dukkan wasu mutane waɗanda suke masu son shantakewa, waɗanda ba su buƙatar aiki, ba su buƙatar ƙoƙari, ko da yaushe sun fi fifita kawai su yi rayuwa mai sauƙi, su sa kaya mai kyau, su ci abinci mai daɗi. Ina fata mun gane. To wannan abubuwan duk suna da lokaci. Akwai lokacin da ƙoƙari ya kamata ka yi ka gina kanka ilmiyan wa fikriyan wa aqliyan wa iqtisadiyan. Ka gina kanka, ka samu ilimi, ka samu wato idea, kuma ka samu tattalin arziki wanda za ka gina rayuwarka a kai. Wasu abubuwan na jin daɗi mutum ya haƙura da su. Yayin da ka ga mutane waɗanda suke son shantakewa da jin daɗi da cin banza, to irin wannan mutanen ba abokan tafiyarka ba ne. Ka fifita abokantaka da mutane waɗanda suke masu baiwa, masu wani abu wanda za ka iya koya ko ka ƙaru da shi a wurinsu. Wannan shine abin da ya kamata. Amma in ka bi abota da irin waɗancan mutane marasa nasara, to kai ma rayuwarka haka za ta zo ta ƙare daga ƙarshe, sai dai takaici ya mamaye rayuwarka. Allah ya kiyaye. Sannan nasiha ta tara, afuwan, nasiha ta bakwai shine dole ka dakatar da yi wa kanka ƙarya ko kuma gaya wa kanka ba daidai ba ko kuma yaudarar kanka. Duk abin da za ka yi wajen mu'amalantar kanka, ka fito wa kanka da gaskiya, ka fito wa kanka da haƙiƙanin yadda lamari yake. Kar ka yi rufe wa kanka burin-burin komai, ka tabbata ga yanda yake, ka ɗora rayuwarka akan wato tabbas, ba akan zato ba ko makamancin haka. To in kai haka, to kana cikin nasara a cikin al'amuranka da kuma ci gaba insha Allah. Da kuma wato kiyayewa wajen lura da duk wata matsala da ta danganci rayuwarka, duk wani abu da ka yi noticing a matsayin problem wanda yake ƙoƙarin shigowa rayuwarka. Shin wani mutum ne ka ga yana ƙoƙarin zuwa kusa da kai, yana shigowa rayuwarka? A wani abu ne wanda kake noticing yana ƙoƙarin shigowa rayuwarka na matsala, to kai ƙoƙarin ɗaukar mataki a kai. Rashin ɗaukar mataki akan wannan abun zai iya jefa ka cikin matsala. Saboda haka wannan duka a cikin nasiha ta takwas kenan. Nasiha ta tara, ka kiyayi ƙoƙarin sayan farin ciki da kuɗi. Ba a sayan farin ciki da kuɗi. Ina fata mun gane. Farin cikinka yana nan tare da kai a cikin tunaninka. Don haka ƙoƙari za ka yi kawai ka gane a wane lungu, a wace kwana yake, sai ka yi ƙoƙarin wato gano shi, ka kuma wato tracing ɗin shi don ka ci gaba da enjoying ɗinsa. Ba wani abu ba ne wannan, bari in baka satar amsa, shine yanayin direction ɗin tunaninka. A nan ne farin ciki ko kuma ɓacin rai yake zuwa maka. Don haka in ka iya bakin ƙoƙarin ka gane wannan, sai ka ɗauki mataki da ƙoƙarin aikata abubuwa waɗanda za su kawo maka farin ciki a cikin rayuwarka. Misali kamar karatun Ƙur'ani, wannan zai kawo maka farin ciki a rayuwarka. Misali kamar tasbihi, istighfari, salatin annabi da sauran abubuwa masu kyau. In kuma ba wannan ba, misali kawai ka tashi kai kwalliya ka je ka ziyarci abokinka ko ƙanwar babarka ko ƙanin mahaifinka a wata anguwa ko a wani gari ko makamancin haka. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda za su iya jawo maka farin ciki da jin daɗi a zuciyarka. Ko kuma kana da ɗan wani abu a aljihunka, ka cire ka ba wa wani, ka kalle shi yana jin daɗi yana farin ciki, wallahi wannan zai jawo maka farin ciki a zuciyarka. Ina fata mun gane. So abin duk ba a nesa yake ba. Nasiha ta 10 ita ce dole ka kula ka kiyaye ƙoƙarin neman farin ciki wato daga mutane. A ce wai sai lokacin da mutane suka yarda da kai, suka amintu da kai, kowa yana son ka, sannan za ka yi farin ciki, to ka shiga uku. Domin me? Ridan nasi gayatul la tudrak. Yardar mutane wani abu ne wanda ba a taɓa samu, wa ridallahi gayatul la tutrak. Amma yardar Allah wani abu ne wanda yake shi kuma ba a wadatuwa daga gare shi, dole ana nema. Dan haka nemi yardar Allah kawai, ka ƙyale mutane. Kar ka taɓa tunanin cewa wai sai ran da kowa ya so ka yarda da kai sannan za ka ji daɗi a zuciyarka, za ka mutu kenan da baƙin ciki, shine ma'anar haka. Nasiha ta 11 ita ce mutum ya ce zai yi ƙoƙarin sayan girmamawar mutane da kuɗi ko kuma da matsayi ko kuma da sunan family, an yi ɗan family kaza ne. Wannan ma babban kuskure ne. Duk wanda zai ga mutuncinka ya girmama ka, to ya zamana ya girmama ka akan asasi na ka cancanci wannan girmamawar, wato shine girmamawa wacce take ta gaskiya. Amma duk wata girmamawa da za a yi maka dan ana son abin hannunka, to ran da babu shi ya za a yi kenan? Misali, in dan kuɗinka ne, baka da garantin kuɗin nan zai ɗore. Idan dan matsayi ne, baka da garanti wannan matsayin zai ɗore. Idan dan sunan family ne, ran da tsohon naka ya kwanta ya mutu, to kai kana da garantin cewa ɗaukakar da mahaifinka yake da ita kai za ka samu? Misali, in mahaifinka basarake ne, sarki ne, to in ya rasu kai.
Kai kana tunanin akwai ran da zaka zama sarki, kila ko 10 ko 20 ya haifa ko 30. Saboda haka ka yi ƙoƙarin ɗaukan ɗabi'u masu kyau, ka girmama kanka, sai kowa ya girmama ka. Mun gane? Amma ka ce kuɗi ko matsayi ko kuma sunan family dan shi za a girmama ka, to kana ɓata kanka lokaci kuma kana yaudarar kanka. Nasiha ta 12 shine mutum ya ce zai yi ƙoƙarin rayuwa da wato misaliya. In an ce misaliya, mutum ya ce rayuwarsa komai ɗin shi perfect, komai mutum perfect zai yi. Misali kamar yadda nake bidiyon nan, na ce komai 100% sai yayi yanda nake so. Ina fata mun gane, ba wani ɗan kuskure ko wani ɗan i'ina da zai shigo cikin magana, to wannan aiki ya samu mutum kenan. Dole ka ɗauka cewa kai mutum ne kuma kana iya yin daidai kuma kana iya samun tuntuɓe akan duk abin da kake yi. To saboda haka wannan normal. Walalla in ka zauna ka saurari magana ta, za ka ga wani wuri na ɗan yi tuntuɓe. Ni ma ba haka nake buƙatan faɗi ba, to amma me ɗan adam takar kenan. Saboda haka duk lokacin da kace komai ɗinka 100% kake son shi, to ka shiga uku, aiki ya same ka. Dan ba za ka iya ba. Kenan babu wani abu da zai taɓa samun yarda a idonka. To kaga kullum za ka yi ta rayuwa cikin takaici kenan. Nasiha ta 13 ita ce ka dakatar da jinkirta dukkan wani abu, ka ce wai sai lokacin da ka shirya ko sai ka samu lokaci. A'a, duk wani abu muhimmi da ya kamata ka yi, to ka yi ƙoƙarin yin sa a lokaci, kar ka jinkirta wannan abu. Domin ƙila ba mamaki baka san rayuwarka ba, ƙila ba ta da tsayi. Saboda haka ka tafiyar da al'amuranka gwargwadon hali, kar ka tsaya kana ɓata kanka lokaci. Ish lahza, ish kullu lahzatin ka annaha hiya akhiru lahzatin fi hayatik. Kowane lokaci da Allah baka, ka mu'amalance shi, ka rayu cikin sa kamar shine na ƙarshe. Dan haka kar ka yi wani abu ba mai kyau ba. Kar ka dakatar da duk wani abu da ya kamata ka yi shi yanzu. Komai za ka yi, ka yi shi mai kyau. In sallah za ka yi, ka yi ta mai kyau. In azumi za ka yi, ka yi shi mai kyau. In sadaka za ka yi, ka bayar da ita dan Allah. Idan duk wani abu da za ka yi, kar a bi ka bashi cikin wannan abin daidai gwargwado. Ka iya bakin ƙoƙarinka wajen kyautata shi, kar ka ce a to ai in an jima kaza kaza. La, ka iya bakin ƙoƙarinka wajen kiyaye, ka kula da lokaci yanda ya kamata. Saboda ba lokaci, babu garanti akan komai. Yanzu ne kawai kake da ita. In an jima bata zo ba, kila ta zo babu kai. Jiya ta wuce, wannan kawai abin da kai ya riga ya faru. In mai kyau mai kyau, in mara kyau mara kyau. Yanzu Allah ya baka, yanzu kake da ita. Yanzu kake da iko da ƴancin yin duk abin da kake da buƙatar kai. Allah ya samu dace. Nasiha ta 14, dole ka dakatar da wato ɓata lokacinka wajen ƙoƙarin yin gasa ko takara da mutane, ko kuma kishi akan wani, ko kuma wato yin hassada ko jin haushin wani. Wannan duka ɓata lokaci ne. Ina fata mun gane. Idan mutum ya yi maka wani abu da ya ɓata maka rai, to kai ƙoƙarin magance wannan abin iya wannan lokacin ya wuce, ka ci gaba da rayuwarka. Domin ita zuciya da take cike da ɓacin rai ba ta cutar da kowa sai ma'abocin wannan zuciyar. Yayin da kake fishi akan mutum, cutar kanka kake, shi yana ce yana rayuwarsa yana jin daɗi. So kawai shi kawai duk abin da ya faru, kai ƙoƙarin wato ƙoƙarin takaita wannan abin ya tsaya iya wannan lokacin. Daga lokacin kuma sai ka tsara plan da hukuncin da ka ba wa wannan abin ya zai kasance a nan gaba. Kawai shi kenan. Ina fata mun gane. Amma babu lokacin da zaka tsaya kana ɓatawa, kana jin haushin wani, kana ƙona zuciyarka a banza da wofi, duka babu wannan, wannan bai da amfani. Ko mutum ya maka abu, inda hali ka yafe mishi kawai ka rabu da shi, ci gaba da rayuwarka. Zai samu sakamako akan wannan abin da ya maka a kusa ko a nesa. Ina fata mun gane, ko ya je ya haɗu da shi. Nasiha ta 15, dole ka kiyayi sassauto da kanka zuwa ga matsayin duk wanda yake hasada da kai ko yake jin haushinka ko kuma yake baƙin ciki da kai. Yayin da ka sassauto ka tsaya kana sauraron shi, kai ma kana jin haushinsa kamar yadda yake jin haushinka, wato kai ma ka kaskanta kanka. Ya kamata kawai ka rabu da shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa abin da yake damunsa. Shikenan, ka wuce, ka fi ƙarfin ka tsaya kana mu'amalantarsa da ƙasƙantacciyar ɗabi'a irin wanda yake mu'amalantar ka da shi. Ina fata mun gane. Yayi hasadar ka, kai hasadar shi, kun zama ɗaya kenan. Yayi baƙin ciki da kai, kai baƙin ciki da shi. Kenan babu bambanci, wanda kuma ya kamata a ce akwai bambanci tsakani. Nasiha ta 16 ita ce dole ka kiyayi wato ƙoƙarin cin gyaran mutane a koda yaushe. Wato kar ka ɗau siffar ka ce kawai za ka riƙa cin gyaran mutane. Farahimallahu rajulan shagalathu nafsuhu an islahi ghairi. Wato Allah ya ji kan mutumin da wato ya shagaltu da ƙoƙarin gyara kansa daga ƙoƙarin gyara waninsa. Ka gyara kanka shine abin da Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Waninka shi ma shi za a tambaya, ba za a tambaye ka ba akan ya rayuwar wani take. Only kawai ka kula da rayuwar matarka da 'ya'yanka, su ne suke ƙarƙashin ka. Allah ya samu dace. Nasiha ta 17 ita ce dole kai ƙoƙari ka kiyayi dukkan wata ɗabi'a ko wani tunani na cewa ai mutane wato sun lalace, ai mutane sun halaka, ai mutane kaza kaza. La. Duk mutumin da idza qala ar-rajulu halaka an-nasu fa huwa ahlakuhum. Idan mutum ya ce ai mutane duk sun halaka, shi kuma yana ƙoƙarin tsarkake kansa, to wannan shine mafi halaka a cikin su. Ina fatan mun gane. Da haka wannan ba daidai ba ne ba. Yanda kake ganin kana ƙoƙari ka tsira gaban Allah, to mutane waɗanda suke yin haka suna nan da yawa. Kowa ƙoƙari yake tsira gaban Allah.
Ɗaya ne ga sunan waɗanda za ka ga birki ya ƙwace musu, su kuma abin da ya kamata shine a yi musu addu'a, Allah Ubangiji ya da su hanya. In ma sun wuce ɗaɗɗaya, suna da yawa ne, to oho dai, kai dai ka ji da kanka. Yanda kake ji da kanka, mutane da kake gani kowa da sirri, kowa da sirri. Kowa baka san meye tsakaninsa da ubangijinsa ba. Cikin dare, a'a da rana, baka san me mutum yake yi ba. Dan kar ka ɗauka cewa kai ne tsarkakakken cikin mutane, ko ai mutane sun shiga uku, kaza kaza ake yi, kaza kaza ake yi, ba ruwanka, ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Nasiha ta 18 shine ka daina, ka dakatar da dukkan wani tunani na cewa kai wani na daban ne a cikin mutane. Kai you are perfect, you are different, you are so wrong. Wato kai kuskure in ka ɗauka haka. Kar ka ɗauka cewa abin da kake tunani bai zo a tunanin wani ba, ko kuma ka gano wani abu wanda wani bai sani ba. In kai haka, wato ka zama ajhalul jahili ne kenan. Nasiha ta 19 ita ce dole ka dakatar da fargaba da kuma wato fargaba yawa akan dukkan abin da yake can nesa can gaba. Kawai kai ta ƙoƙarin yaya za ka tinkare shi, kana roƙon Allah ya sa ya zo da sauƙi. Ka rage fargaba, ko kuma ka riƙa tunanin abin da ma bai yiwuwa ma ya faru, ka riƙa ƙaddara cewa zai faru a rayuwarka, kenan kamar kana munana wa Allah zato. Wannan ba shi da kyau. Nasiha ta 20 shine dole ka kiyayi jin tsoron wato gwadawa, domin da gwadawa jirgin sama ya tashi. Duk wani abu da kake ganin kana iya yi, to ka fara kuma kai ta gwadawa, sai ka samu nasara. Domin komin yanda kake ga ka gwada ka yi kuskure, ka gwada ka samu kuskure, in ka ci gaba da yi za ka samu nasara. Domin da ƙoƙarin gwajin nan ne ake samun sakamako mai kyau wata rana. Nasiha ta 21 shine ka dakatar da dukkan wata magana ko kuma dukkan wani tasarrufi wanda zai nuna cewa wato kaman ka ɗauki kanka wani abu, ko kana ganin ka fi sauran mutane, ko kuma dukkan wani tasarrufi wanda zai nuna kaman ka rena sauran jama'a. To dole ka yi ƙoƙari ka riƙe linzamin zuciyarka da tasarrufat ɗinka, ka kiyaye wannan. Domin in baka kiyaye ba, Allah subhanahu wataala yana iya jarrabar ka da abin da baka tunani. Dan haka rayuwa mutum ya bi ta a hankali. Duk yanda kake ganin duniya tana yi da kai, to ka bi a hankali. Ta ɗauki wasu kafin ka kuma ta ajiye su, yanzu ko labarin su ba a yi. Nasiha ta 21 ne ko da biyu shine ka dakatar da dukkan wata fargaba akan wai ya rayuwar 'ya'yanka za ta kasance nan gaba ko bayan ka mutu ko wani abu. Arzikin su Allah ya rubuta shi tun kafin a haife su. Don haka ba kai zaka azurta su ba, ba kuma wayanka ko dabararka zai sa su ji daɗi ba ko makamancin haka. Abin da Allah ya hukunta musu zai faru. Kai dai abin da Allah ya ɗora maka na tarbiyya, ka iya bakin ƙoƙarinka wajen kula da shi. Wa ala dunya salam. Magana ta ƙare, kaga an zauna lafiya kenan. Don haka waɗannan abubuwa wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya nesanta rayuwarsa da su in har mutum yana buƙatar ya samu rayuwa cikin wato farin ciki da kwanciyar hankali, nesa da dukkan wata fargaba da duk wani kunci da kuma wato ɓacin rai. Sai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye waɗannan abubuwa da muka lissafa. Don haka daga ƙarshe, wato kafin kai tunanin yaya za ka ciyar da rayuwarka gaba ko kuma ya za ka samu nasara, abu muhimmi shine ya kamata ka tsaya ka kalli kanka. Duk wani mummunan tunani da ka san yana yawo a kanka, duk wata negativity wadda take zama maka matsayin da baibayi, ka yakice ta a cikin tunaninka. Ka ɗauko tunanin nasara da ci gaba ka sa a gabanka ka rinƙa yi, to wannan shine abin da zai taimake ka. Domin ka sani abu muhimmi wanda kake buƙata domin ka yi rayuwa wadda take nesa da damuwa da ɓacin rai shine ƙoƙarin gusar da dukkan wasu dabaibayi da tarnaƙi da matsaloli da cikas da kake fama da su, imma a cikin tunaninka ko kuma a rayuwarka ta yau da kullum. Gusar da irin wannan dabaibayin to shine zai zama wato lamuni gare ka na samun nasara a cikin duk abin da kake yi. Amma nasara ba ta samuwa tare da irin wannan dabaibayin. Domin ko da ka koro dabaibayin zai tare nasarar ya hana ta zuwa. Don haka a taƙaice wannan shine nasihohin da na so in ɗan gabatar mana. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko dan ƙarancin ilimi Allah ya yafe mana. Ina kuwa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, Allah ya sada mu da alkhairinsa na duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.